Cigarin Zauro Foundation ƙarƙashin jagorancin Alhaji Usman Sani Zauro ta gudanar da rabon tallafi ga marasa ƙarfi a yankin Zauro domin sauƙaƙa musu halin rayuwa. Tallafin, wanda ya kasance wani ɓangare na ayyukan jin ƙai da gidauniyar ke aiwatarwa lokaci zuwa lokaci, ya haɗa da rabon kayan abinci da sutura. Daga cikin kayayyakin da aka raba akwai shinkafa, gero, yadudduka da turamen zannuwa, inda kimanin mutane 2,000 zuwa 3,000 suka amfana. Taron rabon tallafin ya samu halartar manyan jigajigan jam'iyyar APC a yankin, ciki har da kansilan Zauro, shugabar mata da sauran muƙarraban jam'iyyar. Da yake jawabi a wajen taron, jigo a yankin Zauro, Alhaji Sani Hukuma Zauro, ya yaba wa gidauniyar bisa ƙoƙarinta na tallafawa al'umma, yana mai cewa ayyukanta na jin ƙai sun shafi ɓangarori da dama da suka haɗa da kayan sallah, abinci, sutura da kayan miya. Ya kuma bayyana ƙudurin gidauniyar na samar da naman sallah kyauta ga marasa ƙarfi da masu buƙata ta musamman, yana mai cewa hakan na daga cikin matakan ƙarfafa jin daɗin al'umma da bunƙasa ci gaban yankin. Haka zalika ya yaba wa gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a matsayin shugaba mai kishin al'umma, tare da kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC da su kasance masu biyayya da haɗin kai.
Mai girma Nasiru Ƙauran Gwandu, tun bai zama gwamna ba, kowa ya san alheri na jihar Kebbi. Allah da iko na yi ya hukunci shi ƙaura, duk wanda a tare da shi, ko baka da niyyar alheri, sai Allah ya samu alheri ga zuciyarka, saboda Allah ya haɗa ka da Ƙauran Gwandu. In ka duba cikin jihar Kebbi, kowane gari ko kowane ward, babu inda ba a hidda wani zarumi wanda Allah da iko ne kan yi abu saboda Allah ba. Duk wanda a tare da ƙaura, kaga bai irin taimako na alheri, to bai gode ba Allah ba, don bai ce bai samu wani abu ƙaura ba. Saboda haka duk wanda ka gani alheri wanda tare da ƙaura, alhamdulillahi, ya nuna godiya Allah ya samu wani abu ga ƙaura. Mu ga munan, Allah da iko ne ya hukunci ya jarrabe mu da rashin lahiya, amma alhamdulillahi, ko tuna da yi da ƙaura sai na ji ana warke. Ba komai ba ko nika jin haka nan, saboda in don ka zaɓi mutum wanda adda alheri, ka ji ana yabo ne da alheri, kana jin daɗi. Amma in ka zaɓi mutum ka ji ana suka te, ba ka jin daɗi.
Cigari, kamar yadda wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi sun bayyana cewa akwai kuma tanadi da wannan foundation naka ta yi musu zuwa sallah, kamar sun ce za a raba nama. Menene gaskiyan wannan magana?
Eh, lallai duk sallah yaron nan shina ba da sa a yanke ma mutane sa biyu, yasko gehe guda, marayu sa guda. Duk sallah yana haka nan, duk sallah azumi shi na kaza. Yanzu ma in zai taimaka sai ya bar waɗannan shanu wanda aka taimakon marayu da esko. Don haka muna roƙo Allah da iko na wannan yaro, Allah ya saka mai dalili. Abin duk ga yayi ya samu daga gida biyu, ya gada ga uba kuma ya gada ga uba, don uban mata uba na kuma.
A nata ɓangaren, shugabar mata ta yankin ta bayyana jin daɗinta bisa yadda aka tsara rabon tallafin, tana mai cewa an zaƙulo marayu da masu buƙata ta musamman domin tabbatar da adalci.
Matan garin Zauro, ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu wagga rana da cigari ya maimaita muna tallafi ga al'ummar garin Zauro, maza da mata da kasassu na yankin gundumar garin Zauro. Wannan tallafi da cigari ka yi, ya ba mata 2,000 tallafi wancan karo, ya ba maza 2,000, kuma ya sake maimaitawa yanzu ya ba mata 2,000, ya sake ba maza 2,000 tallafi, kuma tallafi insha Allahu ya kai ga hannun kowa a nan gundumar Zauro da kewayenta. Na san kahin ya tara mata ya rabon injimummuka da motoci da masu shuka da taki da shinkafa, kahin yi Na san Cigari ya tallafa ma garin Zauro bakin gwargwado tun ga damana da an kai noman damana. Cigari ya taimaka da iri, ya taimaka da taki, ya taimaka da magani, kuma bakin gwargwado ya kai ga al'ummar garin Zauro an ba su. Sannan ya tallafi na biyu, wanga tallafi da ya wanda ya yi wannan kahin wanga tallafi, sannan ya sake maimaitawa yanzu ya yi tallafi cikin garin Zauro, wanda insha Allah tallafi ya kai ga hannun kowa, wanda duk Allah ya kaddara ya kai ga hannun.
Shi ma shugaban jam'iyyar APC na yankin ya jaddada muhimmancin tallafin, yana mai cewa hakan wani yunƙuri ne na jin ƙan al'umma.
Sunana Alhaji Umaru Baka Tare Zauro, chairman na party na APC garin Zauro. To alhamdulillah, waɗanga lalura da Allah kaddaci ɗan ya kawo cikin garin Zauro ci gari kai. To sai mu Allah godiya da Allah kaddace ba mu waɗanda ka taimaka mutanen garin Zauro. Muna fata Allah ya ƙara ɗaukar gwamna da mata ta da sauran mutane waɗanda a cikin waɗanda ta gwamnati ga ta wanga Ƙauran Gwandu. Allah ya ƙara ruwa muna asiri, Allah ya gwada muna an to an ratsa sai hawa na biyu insha Allah.
Kusan mutum nawa ne suka ci gajiyar wannan tallafi?
To ina ganin sun kai dai 2,000 da wani abu insha Allah.
Na'am. Mutane masu buƙata ta musamman. Su ɗaya ne aka gabatar ma wannan tallafi ko kuma akwai sauran mutane?
Wanga tallafi da an ka basuwa ya ƙunshi masu guramu, ya ƙunshi makahi, ya ƙunshi kowa da kowa. In ka duba ga hannun mutane ba su adadi, da mata da maza ba tsambare kowa ba, gwargwado wanda duk Allah kaddace to na an bashi. Muna roƙon Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukakawa, Allah ya ƙara wa gwamna kariya, gwada muna mun.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun nuna farin cikinsu tare da miƙa godiya ga gidauniyar, suna mai cewa ta zama ginshiƙi wajen tallafawa al'ummar yankin.
Allah godiya don babu abin zan ciya sai dai mu yi Allah godiya. Alhaji Usman Ɗan'ayya gaskiya Allah ya saka mishi da alheri. Ga munan da makaihi da guramu da kutare, duk mai matsala ta musamman. A yana kai har masu lafiya mai mu 3,000. Wallahi ga nan mai atamfa, mai ashadda, mai shinkafa, mai masara, mai dawa, ga suna ana taimaka mutane. Kuma ya ɗauki alƙawarin cewa in Allah ya sa da nan zuwa gaba kaɗan akwai naman sallah da abin miyan sallah wanda zai taimaka mutane garin Zauro insha Allah.
Na'am. Wannan ne karon farko da ya taɓa gabatar da wannan hidima a gare ku ko kuma ya taɓa gabatar da irin makamancin haka?
Wannan ba shi na ɗaya ba, ba shi na biyu ba, ba shi na uku ba, ya kai so kusan huɗu kenan abin da yake duk shekara yana ba mutane sadaka irin wannan. Haka babu abin da za mu ce mishi sai dai mishi fatan alheri, Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya sa ƙaura ya maimaita ya yi shekara 20 ma gaba ɗaya yana mulkin gawa, kuma in ya ƙare zai shugaban ƙasa, saboda wallahi wannan tallafi ya.
A ƙarshe shugaban gidauniyar Alhaji Usman Sani Zauro ya yi kira ga waɗanda suka ci gajiyar tallafin da su sanya jihar da ƙasa baki ɗaya a addu'a tare da fatan ɗorewar zaman lafiya da ci gaba. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.